Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Imara, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tafiya kuma Umma, me yasa? Ni fa ba yau zan koma ba. Kallon ta Granny ta yi ta ce ai zuwa za mu yi mu dawo. Kasancewar Imara na da saurin fahimtar abu ya sa ta ce to me ake yi da za mu je? Murmushi Umma ta yi ta ce wani abun mamaki ne fa, ke dai idan mun je za ki gani. Juya kanta ta yi kawai sannan ta tashi ta ɗauko ɗan baby hijab ɗinta ta ɗora a kan rigar jikinta. Tashi Umma suka yi ta kama hannunta suka fito daga gidan. Shiga motar suka yi. Ganin abokin daɗin da ya sa ta yi murmushi ta gaishe shi. Amsawa ya yi cikin sakin fuska sannan suka bar unguwar. Motar na gama fakin Imara ta fito, ɗaya bayan ɗaya take bin mutanen da ke tsaye a ƙofar gidan da kallo. Ɗan turo baki ta ta riƙe gefen rigar Umma kasancewar ba ta son taron mutane. Hannunta Umma ta riƙe suka shiga cikin gidan. Cak Imara ta tsaya, duk da jan hannunta da Umma ke yi. Abin da idanunta suka hango mata shi ne ya hana ta yin gaba. Zare idan hannunta ta yi daga jikin Umma ta shiga takawa a hankali. Idanunta kamar za su faɗo. Jikinta na rawa ta ƙarasa inda ta hangi Suhaila tsugunne tana zuwa ta dafa ta. Bakinta na rawa ta ce, Mommy, me ya faru? Wane ya mutu? Ina Daddy na? Wani sabon kukan ne ya ƙwace wa Suhaila ta yi saurin kifa kanta ta shiga rera shi gwanin ban tausayi. Tsugunnawa Imara ta yi hannunta na rawa ta riƙe gefen likkafanin. Rintse idanunta ta yi sannan ta yaye fuskar. Wani irin ƙara ta saki tana yin baya. Da sauri Umma ta ƙaraso ta rungume ta. Ɓuya ta yi a jikin Umma. Bakinta na rawa, amma ta kasa furta komai sai girgiza kanta take yi. Kowa na wajen sai da Imara ta bashi tausayi don gaba ɗaya ta fice a hayyacinta. Har aka fita da Mubarak ba ta sani ba. A hankali ta shiga buɗe idanunta wanda suka yi mata nauyi, surutu ta ji sama-sama a ɗakin. Ta tashi zaune tana bin 'yan tsirarin mutanen da ke ɗakin da kallo. Umma ce ta ƙaraso inda take ta zauna gefen kujerar tana kallon ta ta ce, "Kin tashi Imara?" Jinjina mata kai ta yi, sai kuma ta tashi tsaye kamar wacce aka tsikara ta ce, "Wajen Daddy zan je." Idanun Umma ne ya kawo ruwa, cikin sanyin murya ta ce, "Ba yanzu ba Imara, Daddy baya nan dawo ki zauna." Maƙale kafaɗa ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni Allah wajensa zan je. Abu zan faɗa masa fa. Wani mafarki ne fa Umma." Kamo hannunta ta yi ta ce, "Mafarki ƙarya ne Imara, Daddy baya nan ba sai kin faɗa masa ba. Ki yi addu'a kawai." Kallon ta Imara ta yi da dara-daran idanunta. Saurin sunkuyar da kai Umma ta yi saboda hawayen da ke zuba a fuskarta. Shiru Imara ta yi kamar mai tunanin wani abu sai kuma ta tashi ta fice da gudu daga ɗakin. Tashi Umma ta yi ta bi ta da sauri gudun kar ta yi wani wajen. Sai dai ganin ta nufi hanyar cikin gidan ya sa ta tsaya a waje. Har sannan kuma bata daina kuka ba. Daddy, Daddy, Daddy. Da idanu mutanen ɗakin ke binta, Suhaila ta taso tana kallon ta ta ce wa kike nema Imara? Da saurin baki ta ce Mommy Daddy, Daddy nake nema zan faɗa masa wani abu. Fashewa Suhaila ta yi da kuka ta kama hannunta, Imara tana girgiza mata kai. Mommy ce ta ƙaraso wajen, fuskarta a haɗe kamar bata taɓa dariya ba ta ce ke, lafiya? Me ya faru kike kuka kuma? Kasa magana Suhaila ta yi sai hannun Imara da ta kama. Saurin fuske hannun Momi ta yi ta hankaɗa Imara kasancewar jikinta babu wani ƙwari ya sa ta faɗa a ƙasa. Ya rufe hannu Imara ta shiga yi hawaye na zubowa kan siririyar fuskarta. Baki buɗe Suhaila ke kallonta cikin shashsheƙuwar kuka ta ce Momi mene haka? Tambaya kike mene haka? To ban sani ba. Na ce ban sani ba. Ta maida idanunta kan Imara wacce ke kallonta ta ce abin da ya haɗa ya raba. Mubarak ya kawo ki gidan nan. Babu yanda ba mu yi ba mu fitar da ke abu ya gagara. Yanzu kuma wanda ya kawo kin baya duniya saboda haka babu abin da ya haɗa ki da ita. Ke tsintacciya ce wacce ba a san ma su wane ne iyayenki ba. Kin ci albarkacin Mubarak da ya kafe sai ya raine ki saboda haka yanzu babu shi. Ba ki da wata alaƙa a gidan nan ko kuma mutanen cikinsa. Ki je can ki nemi iyayenki idan kina da rabon ganin su kenan. Idan kuma a duniya aka same ki sai ke ma ki ɗora daga inda suka tsaya. Inda ta fara magana Imara ke kallon ta.
Duk abubuwan da ta faɗa ta fahimta kuma ta haddace su a ƙwaƙwalwarta. Abu ɗaya ne yake mata yawo a rai, daman ba mafarki ta yi ba? Da gaske dadinta mutuwa ya yi? Saurin girgiza kanta ta ta miƙe tsaye da niyyar fita, sai dai wani jiri da ya ɗebe ta sai ta faɗi ƙasa sumammiya. Da gudu Suhaila ta ƙarasa ta ɗago ta jikinta, haka kawai ta ji tana tausayin yarinyar. Jijjiga ta ta shiga yi amma shiru, babu alamar tana numfashi. Shigowa Umma ta yi, Granny na biye da ita, da sauri suka ƙarasa wajen Imara suka karɓe ta. Ƙarasowa Momi ta yi ta janye Suhaila ta nemi mata wani mugun kallo ta ce, "Kar na sake ganin kin taɓa ta, sha-sha-sha kawai. Ban san yaushe kika zama haka ba." Kuka ta saka tana riƙe rigarta. Momi ta ce, "Yarinya ce ƙarama Momi. Kar wani ciwon ya same ta. Mai ɗawainiya da ita ma kaɗai duniya ne. Don girman Allah ki sassauta mata. Mubarak baya nan, bana jin haushin yarinyar nan ko kaɗan wallahi. Na tabbata zai yi farin ciki idan ya ji na kula da rayuwarta bayan ransa kuma." Ki kula da wa? Hala hauka kike yi. A matsayinta na wa za ki kula da ita? ‘Yarki ce ko ‘yar mijinki ce ko ƙanwarki ce? To bari ki ji. Ke da yarinyar nan har abada wallahi. Tana kallon su Granny ta nuna su da yatsa ta ce,
Ku ɗauke ta daga nan, sannan kuma har abada kar na sake ganin ta. Nan gidan ba na Mubarak ba ne, gidan mijina ne. Ya ba su aro su zauna, kuma yanzu ya mutu, saboda haka dole ta bar cikin gidan nan, tunda ba 'yarsa ba ce, ba ta da gadonsa. Ke ko ma tana da shi to wallahi ba za a ba ta ba, balle ma tsintacciya ce mara asali da tushe. Shi ma Mubarak ɗin dan Suhaila ta matsa sai ta aure shi ne, amma kwata-kwata ni bai yi min ba, kuma shi ma ba shi da wasu dangi wanda zai nuna ya ce nasa ne. Wa ma ya sani ko a abokan nasa wani ya kashe shi. Don haka ku tattara yanzu ba sai an jima ba ku bar gidan nan. Allah ya raka taki gona. Banda kuka babu abin da suke yi domin babu kalar cin mutuncin da Momi ba ta yi musu ba. Ba su kaɗai ba, har ma Mubarak ɗin. Tana yi ‘yan uwanta na taya ta. Girgiza kai Granny ta tana kallon ta ce, "Babu komai Hajiya. Riƙon ma da ya yi mata Allah ya saka da alkhairi. Daman ba dolensa ba ce, amma zan so ki bari a yi sadakar uku sai mu tafi da ita. Ko ba komai na san akwai ƙawayenta wanda za su zo yi mata ta'aziyya. Idan ba ta nan ba za su samu damar ganin ta ba. Ki mana wannan alfarmar." Tsaki Momi ta cike da masifa take faɗin, "Ke ɗin banza, wallahi yau kuma a yanzun sai kun fita daga cikin gidan nan. Ku ba danginsa ba ne, kai ko ku danginsa ne zan iya korar ku tunda ba gidansa ba ne. Saboda haka yanzu ku ɗauke ta ku bar cikin gidan nan. Tun kafin na sa a naɗa muku duka kuma sannan kuma na kore ku." Murmushin takaici kawai Granny ta yi ta ƙarasa inda Umma ke tsugune da Imara ta yi mata alama da ta tashi. Tashi Umma ta yi ta goya Imara a bayanta suka yi waje. Da sauri Suhaila ta biyo su, Momi ta yi saurin riƙe ta tana hararta. Cikin kuka ta ce, "Wannan ba daidai ba ne ba Momi, don girman Allah ki bari na je inda suke. Ki bari ko lambar wayarsu na karɓa. Idan ta tafi babu yiwuwar na sake ganin ta har ƙarshen rayuwata." "To sai me idan baki ganta ba? Na ce sai me? Ai daman ba dolen ki bace ita. Ba ku da wata alaƙa wacce za ki ce dole sai kin sake ganin ta a rayuwa. Wallahi ba zan bari ku sake haɗuwa ba Suhaila. Kin ji har na rantse miki." Zubewa ƙasa ta yi ta fashe da wani raunataccen kuka. Mubarak ya tafi ya bar baya da ƙura. Ya rabu da su a lokacin da suke tsananin buƙatarsa. Ya fara aikin da ƙare shi sai Allah, ya tafi ya bar su marayu. A ƙofar gidan suka tsaya, Umma ta kalle ta cikin kuka ta ce, "Yanzu mu kai ta asibiti, daga nan sai ku wuce gida. Zan nemo bayanai wanda zai ɗebo kayanta." Kasa magana Granny ta sai kuka da take yi kamar ƙaramar yarinya. Tausayin rayuwar Imara take, duk wanda ta riƙe shi a matsayin majingina sai ya rabu da ita. Mutuwa na yi mata yankan ƙauna, ta gamu da jarrabobin rayuwa. Tana da ƙananun shekaru. Allah ne kaɗai ya san abin da ya shirya wa rayuwarta. Tana wannan tunanin ya ƙaraso gabansu da mamaki ya ce, "Umma, ina kuma za ku je daga kai shi kabari?" Cikin sanyin murya ta ce, "Bashir, asibiti za mu kai Imara, ta suma ne. Ko za ka taimaka ka kai su a motarka? Ni zan samu ɗan dako ne ɗan dako kuma." Ya maimaita yana kallon ta. Miƙa masa Imara ta yi ba tare da ta sake cewa wani abu ba, ya karɓe ta ya saka ta a mota. Granny ta shiga sannan suka bar ƙofar gidan. Wani private hospital ya kai su a Dutse bayan likitoci sun duba ta suka tabbatar da ta kamu da ciwon zuciya, sai dai bai yi ƙarfi sosai ba.
Iyaka tashin hankali Granny ta shige shi, ta yi kuka kamar ranta zai fita. Tausayin yarinyar ya cika mata zuciya. A daddafe suka yi kwana 3 kafin ta dawo hayyacinta, sai dai har sannan ba ta cewa komai sai kallo da idanu. A haka aka sallame su, kai tsaye kuma Daƙayyawa suka shige. One week later, bayan sati ɗaya. Ƙarfe 10:29 na safe, fitowa ta yi daga ɗakin hannunta riƙe da tsintsiyar laushi, da alama shara ta yi. Kallon ta Granny ta yi ta saki baki ganin yadda ta zuba wa abincin idanu. Ajiye tsintsiyar hannunta ta yi ta ƙarasa gabanta tana kallonta ta ce, "Imara, me yasa baki ci abincin ba?" Shirun da ta ji ta yi mata ya sa ta taɓa ta, a firgice ta kalle ta. Girgiza kai Granny ta yi ta ce, "Ba na hana ki tunani ba, so kike sai wani ciwon ya same ki wanda zai dame mu?" Kallon ta Imara ta yi da idanunta wanda suka faɗa, gaba ɗaya ta rame, ta zama so silent kamar ba ita ba. Cikin sanyin murya ta ce, "Granny, da gaske Daddy na ya rasu? Ya ce min zai dawo, shi ne ya tafi ya bar ni? Granny, ina iyayena? Me yasa Mommy ta ce min tsintacciya? Me na yi, Granny?" Wani tari ne ya turnuƙe ta, da sauri Granny ta miƙo mata ruwa. Girgiza kanta tai tana ci gaba da tarinta. Kallon ta Granny ta yi gwanin ban tausayi ta ce, "Da gaske daddynki ya mutu, Imara, amma ki sani hakan ba wai yana nufin don kin yi wani abu ba ne. Ko da tasa ƙaddarar ce haka, kuma yadda Allah ya hukunta maka haka za ka rayu. Allah ya yi ba za ki tashi da iyayenki ba, shi ya sa ya ɗauke su tun kina ƙarama. Kada ki yi fushi, ki ci gaba da addu'a, wata rana sai labari. Rayuwarki za ta zama abar sha'awa ga kowa insha Allah, Imara." Kwanciya ta yi a kan cinyar Granny ta shiga sauke ajiyar zuciya a jere. Shafa kanta Granny ta shiga yi, zuciyarta fal tunanin mafita. A haka har ta fara jin saukar numfashinta, alamun bacci ya ɗauke ta. Gyara mata kwanciyar ta yi, kasancewar lokacin ana zafi ya sa ba ta shiga da ita ɗaki ba. Sun ɗauki lokaci mai tsawo a haka kafin ta tashi ta koma ciki don ƙarasa aikin da ita. Tana tashi Imara ta buɗe idanunta kamar wacce aka tsikara, haka ta miƙe tsaye duk da jikinta babu ƙwari. Ta fice daga gidan. Tafiya kawai take ba ta ko kallon gabanta, burinta ɗaya ta ƙarasa inda ta yi niyyar zuwa. Babu kowa a wajen kogin sai mutum ɗaya da ta hanga daga can gefen kogin. Ajiyar zuciya ta sauke ta yi saurin ƙarasawa inda yake, zama ta gefensa tana kallon kogin kamar yadda yake shi ma. Sun ɗauki tsawon lokaci a haka kafin ta juyo ta kalle shi. Kamar kullum yau ma fuskarsa a rufe take. Numfasawa ta yi ta ce, "Dodo," ko kallonta bai yi ba don babu alamar ma ya ji abin da ta ce. Haɗe fuska ta tana kallonsa ta ce, "Ba za ka kula ni ba. Ba ka san an yi min mutuwa ba? Daddy na ya mutu ya bar ni. Ya tafi sai ni kaɗai. Ba ni da kowa yanzu. Umma ma ta tafi. Kuka nake son na yi, ni so nake yi na yi kuka. Ƙirjina zafi yake min, Dodo. Ka taimake ni." Ta ƙarashe maganar tana fashewa da wani raunataccen kuka. Kallon ta ya yi sai kuma ya ɗora kanta bisa cinyarsa yana shafa gashin kanta ya ce, "Ki yi kuka, ki yi kuka sosai, kin ji?" Tamkar yana zuga ta haka ta sake rushewa da wani kukan, bai yi yunƙurin hana ta ba. Ta ɗauki tsawon lokaci tana kuka kafin a hankali ta fara sauke ajiyar zuciya. Shirun da ya ji ya sa ya ɗago idanunsa ya zuba mata idanu. Yarinya ce ƙarama amma gaba ɗaya damuwa ta gama wanzuwa a kan fuskarta. Ko ba a faɗa maka ba, da ka ganta za ka gane tana cikin jarrabawa. Hannunsa ya sanya ya goge mata hawayen fuskarta. Lumshe idanunta ta wasu hawayen suka samu damar saukowa gefen fuskarta. Shiru tai tana shashsheƙar kuka a hankali har barci ya ɗauke ta. Ajiyar zuciya ya sauke shi ma sannan ya gyara mata kwanciyarta a jikinsa. Ya ci gaba da kallon kogin da yake. Fitowa Granny ta hannunta riƙe da tsintsiya tana cewa, "Amma dai kin cinye abincin nan ko, Imara? Don akwai maganin da zan baki." Shiru ta ji, hakan ya sa ta ce, "Ka ji min yarinya, ina miki magana kin yi min shiru." Juyowa ta ta ga wayan babu Imara, babu alamarta a wajen. Yadda tsintsiyar hannunta ta dafe ƙirji tana salati ta ce, "Subhanallahi, ina yarinyar nan ta shige ne, ni Asiya? Imara, Imara." Jin shiru ya sa ta leƙa banɗaki, sai dai babu alamar ma wani ya shiga banɗakin. Jikin Granny na rawa ta ciri hijabi a igiya ta yi waje, maƙota ta shiga tana neman Imara, amma babu wanda ya ganta. Yawo kwararo-kwararo babu inda Granny bata je ba amma bata sami Imara ba. Zuwa sannan gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Fargaba da tashin hankali ya ziyarce ta. Tunanin inda marainiyar yarinya ta shige take yi.
Har bayan awa ɗaya ba ta samo Imara ba. Hakan ya sa ta dawo gida, maƙota suka shigo suna yi mata jaje. A hankali ta shiga buɗe idanunta, saurin tashi zaune ta tana kallon sa. Ta ga ba ma ita yake kallo ba. Turo baki ta cike da shagwaɓa ta ce, "Dodo, zan ci abinci." Waro idanunsa ya ce, "Wane ne ya ce miki sunana Dodo?" Washe baki dai ta ce, "La, daman kana magana." Girgiza kansa ya bai ce mata komai ba ya tashi tsaye. Tashi ita ma ta yi ta kai ya kalle ta kamar ba zai magana ba, sai kuma ya ce, "Idan baki zauna ba ina zan kawo miki abincin?" Maƙale kafaɗa ta ta ce, "Ai bin ka zan yi, raka ka zan yi." Girgiza kansa ya yi ya juya, ta yi saurin riƙe gefen rigarsa tana murmushi. A bakin wata Range Rover ɗin mota baƙa ya tsaya, ta kalle shi sai kuma ta kalli motar. Buɗe motar ya yi ya ɗauko mata wata leda ya miƙa mata. Langwaɓar da kanta ta yi ta ce, "Ayya, ni ka bar ni na zauna a nan." Ta nuna motar, bai kalle ta ba ya buɗe mata back seat ta shiga tana murmushi. Gaba ya shiga ya zauna ya kunna karatun Alƙur'ani a motar. Buɗe ledar ta ta ga take away na fried rice wacce ta ji wadatattun kayan haɗi. Sai kaza a kanta. Ɗayan take away ɗin kuma soyayyen dankalin Turawa ne. Sai aka yi garnishing na soyayyen ƙwai a kai. Lumshe idanunta ta yi ta buɗe fried rice ɗin ta shiga ci tana lumshe ido alamar abincin ya yi mata daɗi. Sai da ta cinye ta tas sannan ta ɗauki ruwa ta sha ta mayar da ledar ta ajiye ta yi gyatsa. Tana kallonsa ta ce, "Na gama." Jinjina kansa ya yi sannan ya juyo ya kalle ta kamar ba zai magana ba. Sai kuma ya ce, "Tafi gida kar a zo ana neman ki." Turo baki tai ta ce, "Ni ka tafi da ni. Nan babu daɗi, ba na zuwa makaranta. Ni so nake na koma makaranta, ka kai ni ka ji." Waro idanunsa ya ce a hankali, "To ai ni ba ni da kuɗin kai ki makaranta." Kallonsa ta yi ta ce, "Ka yi, wallahi kana da shi, ga shi har mota ka siya." Murmushi ya wanda bata sani ba ya ce, "Wane ne ya ce miki mota ta ce?" "Ta ubangidana ce, ni direba ne kawai." Shiru tai sai kuma ta ce, "To ka ara min kuɗinka ka kai ni makaranta, idan na samu zan biya ka." Girgiza kansa ya yana jinjina hauka irin na yarinyar ya ce, "Wane ne zai bani aron?" Murmushi dai ta ce, "Mai gidan naka, ka ce ya ara maka. Ni makaranta nake so kuma a Dutse nake son makaranta. Ba na so a nan garin. Allah." Murmushi ya ce, "Ke da za a ara wa kuɗi ke ce kike kafa sharaɗin makarantar da za ki je?" Turo baki ta yi, ya kalle ta ta madubi ya girgiza kansa kawai. Shirin da ta ji ya yi ya sa ta kalle shi ta ce, "Za ka ara min ɗin?" "Zan duba in gani." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.